Da cewa majalisar dattawa bata fito ta faɗi dalilin da yasa ta dakatar da kwamitin kuɗi daga ci gaba da yin aiki akan sabon tsarin haraji na Bola Ahmed Tinubu ba. To amma dai mutane na ta hasashen cewa matsin lamba da suka samu da caccaka daga 'yan ƙasa ta ɓangarori da dama game da ƙin amincewar gwamnoni da wasu 'yan majalisu shine ya ba'i ga ainihin wato aka dakatar da ƙudurin. A yau ɗin nan, kamar yadda BBC sashen Hausa suka wallafa, mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin, wanda shi ma yana cikin waɗanda suka fuskanci baƙin jini sakamakon kalaman da ya game da wannan ƙuduri, shine ya sanar da cewa an dakatar da ƙudurin har sai an samu zama na musamman, wani kwamiti na musamman da babban lauyan Najeriya. A ci gaba da kawo muku maganin malamai game da wannan sabon tsarin haraji, a yau muna tafa da maganar Sheikh Adamu Muhammad Dakoro, ɗaya daga cikin malaman Najeriya, inda aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga Bola Ahmed Tinubu da shugaban majalisar dattawa da mataimakinsa da dukkan 'yan majalisu waɗanda ke wakiltar talakawa, cewa a kaddara kowannen su yana wakiltar mutum miliyan 1 ne. Ta za a idan maslahar kansa kaɗai ya jefa sama da mutum miliyan 1 a cikin bala'i? Bayan jawabansa, za mu gabatar muku da jawabin wani bawan Allah shi ma dai akan wannan batu. Duka waɗannan bidiyoyi bidiyoyi ne masu muhimmanci da ya kamata mu saurare su.
Shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah ka janye wannan abun. Yanzu ƙasa ta ɗauki wani sabon salo na zafi akan maganan harajin VAT. Haka ne ko? To, shugabanci kamar ya tsaya ƙyam, ya kuma kasa cewa ba zai yi ba. Wasu labarbarun ma cewa suke ya ce kamar kawai ba gudu ba ja da baya. Ana ta bayanai, wasu suna shan tsinuwa akan wannan. Ba za mu yi mummunar addu'a akan wani mutum ba, saboda Allah baya son a yi mummunar addu'a, amma za mu yi nasiha. Ku sanatoci da ku ne ake ganin za ku sa hannu wannan abin ya tabbata, ku ji tsoron Allah. Ku 'yan tsiraru ne a Najeriya. Majalisar gaba ɗayanta mutum nawa ne a cikinta? Mutum 109. To, mutum 109, mu kuma 'yan Najeriya mutum nawa ne? To, sama ka ce miliyan 109 misali 'yan Najeriya, kowane ɗan majalisa yana wakiltar miliyan 1. Yanzu kai ɗan majalisa, saboda kanka kai kaɗai za ka iya sa mutane miliyan 1 cikin wahala? Misali ne muka yi, balle ma abin ya fi haka. So ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Za ku mutu, za mu mutu, kuma Allah zai yi shari'a. Shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah ka janye wannan abun. Al'ummar ka ba ta so. Neman ƙuri'a kai ta yi, kana neman yardar mutane. To, al'ummar ka ba ta son wannan. Ka ji tsoron Allah ka daina, ka ji tsoron Allah ka janye wannan. Kuma tun da kana amsa sunan Ahmad, to abinda za mu gaya maka shine Ahmad zai mutu kuma zai tarar da Allah, kuma Allah zai yi shari'a. Kai Ahmad, Muhammad ya ce mu gaya maka, shine gaskiyar magana. Kai Ahmad, Muhammad ya ce mu gaya ma, wanda duk ya jibinci al'amarin al'umma ya tsananta mata, to Muhammad ya ce Allah ya tsananta maka. Allah kuma zai tsananta maka wallahi in ka tsananta mana. Wanda duk ya jibinci al'amarin wannan al'umma ya mata sauƙi, ya nema mata rangwame, Muhammad ya ce mu gaya maka kai Ahmad, Allah zai rangwanta maka in ka rangwanta ma al'umma.
Ku 'yan majalisu da al'umma ne ta zaɓe ku, ku ji tsoron Allah, kada ku ƙaƙaba wa mutanen ƙasar nan wahala. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kar ku ƙaƙaba ma wannan al'umma ɗin wahala. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma wannan al'umma, ko kuma Allah zai ji tausayinku. Mu wannan shine abin da za mu faɗi a wannan ɓangaren, kuma mun san saƙo zai isa, saƙo zai isa. Da haka ku ji tsoron Allah, ba tsinuwa, babu zagi, babu wani abu, amma ku nema ma kanku kyakkyawar fata, kuma ku nema ma kanku kyakkyawan tarihi, kuma ku nema ma kanku kyakkyawan ƙarshe. 'Yan Najeriya za su tuna ku ko da alheri ko da sharri. Idan kuka sauƙi, kuka nema wa talakawa alheri da sauƙi, za su tuna ku da alheri. Idan kuka yi tsanani, kuka kawar da kai, kuka yi abin da kuka yi, kuka ƙaƙaba al'ummar cikin wahala, to tarihin ku 'yan Najeriya za su rubuta shi da muni. Da haka kada ku yi wannan. Wannan shine abin da za mu faɗi. Allah kuma ya sauke, domin wannan harkar maganganun sun yi yawa, duk inda ka shiga maganar kenan ake. To yanzu a ce mutum 109 za su ke ƙasa ƙasa su yi wannan abun, kai, ya kamata shugaban Senate da mataimakinka da sauran 'yan majalisu, kowa ya shiga ɗaki ku yi tunani, anya miliyoyin mutanen da suke magana akan wannan abun bakunansu ba zai kama ku ba? Anya, anya bakin waɗannan mutane ba zai kama ku ba? Ku yi tunani. Wannan saƙo ne, ku ji tsoron Allah. Shine da mu ci gaba.
Mu gode wa Allah, duba da yadda al'ummar Najeriya kwansu da kwarkwata suka fito suke kalubalantar wannan tsari na ƙaƙaba wa talakawan Najeriya wannan mummunan haraji, wanda mu musamman yankin Arewa mu ake so a cutar, kuma aka ɗebi waɗansu mutane daga cikinmu waɗanda ba sa tsoron Allah, ba kuma sa son al'ummar yankin Arewa, aka haɗa baki da su ake suke so a ƙaƙaba mana masifa. Ba mu fita daga masifar man fetur ba, ba mu fita daga masifar yunwa da talauci da suka ƙaƙaba mana ba. Yanzu sun zo da wani tsari za a ƙaƙaba mana wani tax wanda za a dinga cutar da mu, za a dinga kwashe kuɗaɗenmu na yankin Arewa ana azarta Lagos da waɗansu garuruwa waɗanda Yarbawa. Wannan tsari ba za mu yarda da shi ba, kuma abin haushi, abin takaici.
Amma tsarin nan fa an ce akwai alfanu a cikinsa da yawa da al'umma arewacin Najeriya za su amfana.
Wane irin alfanu? Ina son na gaya ma cewa idan wannan tsarin na tax ɗin nan ya tabbata, babu jihar da za ta iya yin albashi. Kuma ina son na gaya ma cewa talaucin da za a yi a jihohin arewacin Najeriya sai an gwammace kiɗa da karatu. Kuma abin haushi, abin takaici, wai da ɗanmu, ɗan yankinmu, Sanata Barau Jibrin, shine ya tashi yana faɗa, yana faɗa, Ndume yana faɗa. Allah ya ji ƙan Sanata Abdul Ningi, sai da ya tsaya ya tashi ya yi mai bayani, ya gano illar wannan tsari na tax da za a ƙaƙaba mana. Amma abin haushi, abin takaici, wai Sanata Barau Jibrin shi yake dakatar da Ndume. Wai dole dole sai ya tabbatar da wannan abu.
Kuna ta kalubalantar Sanata Barau. Barau ɗin nan fa ana ganin shi kadai fa bai isa ya tabbatar da wancan al'amari a majalisa ba.
To ai shi Barau, idan ka kalli Barau, ba makiyin, ai makiyin Arewa ne, ai baya ƙauna Arewa. A ce a zo da wannan abu wanda tsohuwar ajanda ce ta Yarbawa. Duk mutumin da yake ya san tarihin Najeriya ya san wannan ajanda ce, mummunar ajanda. A cikin fa wannan tax ɗin fa, kaga masallaci sai an biya mai haraji, gawa sai an biya mata haraji.
Ɗaurin aure sai an biya mai haraji, kuma dukkanin waɗannan kai in mutum mutuwa yayi sai an biya haraji, kuma duk kuɗaɗen nan idan an tara su Legas za a kai. To wannan wace irin masifa ce?
Kar a ce fa kuna adawa da Barau ne saboda kawai ba dan jam'iyyar ku ta NNPP ba ne.
To ai shi Barau Allah ne ya kama shi, domin shi dama mutum ne wanda bai da kishi, bai da kishin al'ummarsa, bai da kishin al'ummar yankin Arewa. Shi yasa gwamnatin APC ta zaɓe su a matsayin waɗanda za su jagoranci majalisa.
Amma kuma ai Akwai ɗan majalisar Amma kuma ai akwai ɗan majalisar ku na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da yake goyon bayan tsarin, kuma ya sha alwashin sai ya tabbata.
Kuma dukkanin su rababbu ne. To ai da shi da halin su ɗaya. Idan ka duba, mutane ne waɗanda ba sa kishin al'umma. Ba daidai bane a cikin halin da arewacin Najeriya yake ciki.
Kenan a Kwankwasiya akwai marasa kishin al'umma?
'Yan uwa Mutanenmu suna kwana da yunwa, mutane suna tafiya ba su san inda za su ba. Gwamnatin APC ta zo ta jefa ƙasa a masifa, amma Barau Jibrin, ka buga guduma ka dage. Bawan Allah nan Ndume yana cewa ka ji tsoron Allah, kar ka yi, ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa an zaɓe mu, mun rantse da Alkur'ani, wasu mu sun rantse da Bible, amma mutumin nan ca yake shi kawai sai yayi. Waɗannan mutane sun kudunduno wata masifa an shigo mana da ita ƙasa, to ba za mu yadda ba. Wannan shi yake nuna cewa al'umma suna da fawa, kuma duk abin da aka kawo a ƙasa mu za mu gaya wa al'umma, mu fito mu ce ba mu yadda ba, domin tsarin mulki ya ba mu wannan damar.